Yau, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku kuma da sake saduwa a wannan ci gaba na wannan ainihin training na arbitrage trading. So yau bidiyon da za mu yi, zan nuna muku yadda za ku creating account da wannan ainihin exchanger da ake kiranta Bitfinex. Kuma kamar yadda muka sani, ita ma ɗaya ce daga cikin ainihin exchanges da muke amfani da su wajen yin wannan ainihin arbitrage trading domin mu samu riba mai amfani. Ba tare da bata lokaci ba, abin da kawai zaka zo ka yi shine zaka iya zuwa ka zaɓi nan gurin kamar yadda kuke gani domin trade. Zaka zo ka danna shi. Misali muna so mu creating sabon account ne, za mu zo mu danna nan mu ce account settings. In kana so za ka iya zuwa ka danna. Yawwa, za ka zo ka danna nan, misali za ka zo ka shiga gashi nan kamar da nuna mun account, sai ka zo sai ka danna account. Bayan ka danna account, gashi nan ga sign up nan, sai ka zo ka zaɓe shi, sai ka danna sign up. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So bayan ka zo sai ka shigar da information ɗinka gaba ɗaya. So sai ka danna wannan link ɗin, sai ka zaɓi time zone ɗinka, sai ka danna continue. So zan tsayar da bidiyo na shigar da information ɗina. Sai ka zo sai ka bayan ka shigar da information ɗinka, sai ka zo sai ka zaɓi time zone ɗinka. So mu namu dama yana amfani da GMT plus 1 ne, sai ka zo ka zaɓa GMT plus 1, sai ka zaɓe shi. Wannan shine ainihin time ɗinmu na gida Najeriya. To gashi nan, kun gani GMT minus yake ta tafiya, GMT minus. To sai ka nemo GMT plus 1, shine daidai time ɗinmu na gida. To gashi nan GMT plus 0, London GST from GMT plus 0. Sai mu tafi, gashi nan, gashi nan muna gani har sai ka ga GMT plus 1, sai ka duba country GMT plus 1. In kuma kana gani za ka iya ainihin danna type, za ka iya typing sai ya kawo maka. Za ka iya dannawa ka rubuta sai ya kawo maka shi kawai. Gashi nan, gashi nan. Za ka iya dannawa. 6 6 7 0 plus 1 8. Yes. Za ka iya danna, misali ka danna Lagos, misali ka danna GMT, ka danna plus 1 zai kawo maka shi, sai ka zaɓa. Misali duk wanda ka zaɓa shi ne daidai da lokacin ka. So amma ina so in nuna mana wanda zai ɗan ba mu time. In kuma ma baka ga wanda kake nema ba, za ka iya misali za ka nan plus 10 ne, amma mu plus 1 gaskiya muke nema. Sai ka danna. In ma time ɗin naka bai zo daidai da wanda kake nema ba, kawai za ka iya tsallake shi saboda dan ba wani wannan bane, ba wani wannan bane. Sai ka danna sign up. Ok, so sunan da na sa bai yi daidai da wanda nake wannan ba, bari in canja. Doctor, ok, one, two, three, four, gashi nan, sai in danna next. In ma baka zaɓi time zone ba, za ka iya saita shi kuma zai iya wucewa automatic. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So kun gani na riga na gama wannan. To yanzu abin da za ka yi kawai, za ka yi verifying ne, you are not a robot. Sai suka ce, sai ka zo nan ka karanta me suke so ka zaɓa. Sai suka ce please click each image containing airplane. Sai ka danna wannan jirgi ne, wannan ma jirgi ne, wannan ma jirgi ne, wannan ma jirgi ne, sai ka danna verify. Gashi nan na riga na danna, sai ka yi creating pin. Zan yi saving password ɗina. Sai ka yi repeating. To gashi nan za ka yi enabling two way verification, za ka iya sawa, sai in ce yes, open. Amma fa sai ka ga dama, in baka ga dama ba za ka iya barin sa kawai. To gashi nan, sai in danna confirm ɗina. Wannan na authenticating ɗin. To amma a nan in ka ga dama za ka iya zuwa ka saita shi ko kuma ka yi wannan. So bari mu gani. Sai ka koma cikin ta, misali sai ka shiga view code OYY VQR o secret code. Gashi nan, wannan code ɗin shi kake nema. Sai ka Ɗin next, ka shigar da shi a nan. Sai ka tafi, sai ka je can, sai ka za su turo maka da OTP. Sai ka je cikin ainihin Google Authenticator ɗinka. Google Authenticator gashi nan, sai ka danna. Bayan ka danna, sai ka zo kai creating, sai ka zo gashi nan ka danna, sai ka zo ka ce to tunda ka riga ka danna gashi nan, sai ka ce add, sai ka yi adding. In ka zo ka yi adding, sai ka ce menene account za ka buɗe ko waye waye. To gashi nan dai ba wannan ba ne ba. Za ka iya zuwa ka saita, sai ka zo ka rubuta ka ce Bitfinex, ka danna, sai ka danna key ɗin da ka kwafo a can, sannan sai ka ce finish. To gashi nan, sai mu zo mu danna wannan lambobin, su za mu je mu kwafa: 051952. Ka zo ka sa wanda ya kuma, sai ka zo ka danna 678 678 678, a'a, 678294 294 678 294 678 294 678 294 678 294. Sai ka danna. Gashi nan ya riga ya buɗu. Da suka ce "We have sent an email" waye, sun ce na koma, sun tura min da email address. So zan shiga na tsayar da shi. To kamar yadda kuke gani, insha Allah na riga na shiga na yi verifying email ɗina. So yanzu zan zo na sa PIN ɗina, kawai na shiga na buɗe ta. Gashi nan zan danna continue. Gashi nan "Account confirmed, your Bitfinex has been created." Kawai sai in danna OK. Gashi nan kamar yadda kuke gani, "Agree the terms and conditions", sai ka zo ka danna ka yarda da shi. Saboda wannan exchanger ɗin tana da matuƙar amfani, sannan kuma akwai abubuwa da yawa a cikin ta waɗanda za mu samu alkhairi a gare shi. In ka gama danna ka karanta terms and condition nasa da komai da komai, ka je ƙarshe gaba ɗaya, akwai inda za ka selecting. In gani ka ɗauki ko kwana nawa ne tana wannan. Gashi nan ka gama karanta shi, sai ka danna accept. Gashi nan ka danna. So suna da program da suke da shi kala kala, za ka iya joining domin ka yi a wannan, kuma abubuwa kala kala da suke wannan da shi. To kamar dai yadda kuke gani, wannan shine yanda ake buɗe wannan ainihin wallet ta Bitfinex. So bayan mun gama, insha Allahu zan kuma nuna mana yanda ake funding ɗinta, funding da kuma yanda ake, amma sai mun yi verifying ɗinta. Idan mun yi verifying, insha Allahu sai kuma na nuna mana yanda ake funding da yanda ake ainihin amfani da ita. Kada ku manta, sunana Auwal Ali Umar, sannan kuma ina kawo muku wannan bidiyo ne daga cikin ainihin shi ainihin wannan group mai suna a Arbitrage Trading. So wayanda ba su joining ba za su iya kiran mu a wannan number 07063694038 don ƙarin bayani. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa da muka tanadar muku wanda shi ma